Ismaila, an wayi gari mun gani cewar shi mai girma mataimakin gwamna ya yi murabus, tunda dama ka san tafiya ake kusan ta ciki na ciki, ana tafiya kamar tafiyar zaman doya da manja, wanda matsaloli sun faru a baya tun a mulkin su an gani a baya, domin shi da mataimakin gwamna in ka duba shi aka ba ƙananan hukumomi, aka zo aka ce an samu wata dambarwa kala daban-daban wadda ta sa shi kansa mai girma gwamna daga baya ya ajiye shi daga wannan kwamishina na ƙananan hukumomi, ya ba shi ilimi mai zurfi. To bayan an zo kuma Allah da ikonsa suna tafiya ana tafiya a haka a daddafe, sai aka wayi gari ita kanta wato a ofishin ilimi mai zurfi ɗin an rusa ita kanta wannan hukuma gaba ɗaya. An ce babu wannan ofis ɗin, an mai da shi education. To duk wannan za ka ce abin da zai faru yanzu a matsayin na masu hankali wanda muke cikin siyasa, to kowa ya tabbatar zai faru, domin kafin wannan ma an wayi gari aka ce ga 'yan majalisa sun taru za su tsige shi kansa mai girma deputy gwamna, wanda kuma daga baya 'yan majalisun suka yi ƙarin bayani suka ce ba su tsige shi ba, don cewa aka yi ma an tsige shi, an wayi gari ana ta zancen an tsige Kwamara Aminu Abdulsalamu, sai suka ce ba tsige shi suka yi ba, amma dai an kai motion akan a tsige shi. To kuma kasan gwamna yana da ƙarfi, yana da hanyoyi da dama, kuma mulkin nan na Najeriya duk yayin da aka ce kayi wata ɗaya biyu, in ana so a nemo laifinka wanda za a amfani da shi, shi ya fi komai sauƙi.
To me za ka iya bayyanawa akan dalilan da ita majalisa ta zayyano na cewa da akwai almundana da zarge-zarge da ake yi masa na cin kuɗin gwamnati da wasu abubuwa na rashin gaskiya?
To wannan ai shi ne yanzu nake maka bayani. Tunda ba za ka ce haka yake ba, ba za ka ce ba haka yake ba. Tunda kamar yadda na gaya ma, duk wani shugaba daga kan kansila zuwa shugaban karamar hukuma, dan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata ko gwamna, in zai riƙe kowace kujera ce, wata ɗaya biyu za ka iya samo laifin da za ka cire shi. Domin aka ce akwai wani laifi da aka yi wanda ba daidai ba, to ba za ka ce a'a ba. Gaskiya ce kawai za ta iya tabbatar da haka. Amma dai ina gaya maka, ni a fahimta ta, samun laifi a shugabanci na al'umma, yadda mutanenmu suka lalace da yadda mu mabiya shugabanni muke zuwa mu tsaya akan bukatunmu lalle sai sun biya a wajen shugaba, idan ba su biya ba mu dawo muna zagin sa, muna cewa ba shi da kirki, ko da abin nan ya saba wa doka. Kai in ka tafi ɗan siyasa ne, mazaunin gari ne, kana da alaka da mutum, gwamna ne, mataimaki, shugaban karamar hukuma, ɗan majalisa ne, kai dai buƙatar ka ta biya, ko da abin ya saba wa doka. Saboda haka ni a guri na, in dai za a wayi gari, Malam Ismaila, a ce hukumomi ma da suke kama masu laifi a harkar almundahana, su ma ana kamo su a matsayin sun yi almundahana a yau a Najeriya, to sai ka ce wannan ma ba labari ba ne. Kusan kowa za ka iya samo laifinsa, ba wanda zai tsallake in dai za ka yi amfani da wannan, ni a fahimta ta.
To ina za ka ɗauki batun dambarwar da ake ta yi, wasu daga cikin makusanta gwamnati da suke cewa ai an samo rashin jituwan nema tun asali da ake zargin shi Comrade kamar da zama kanwa uwar gami wajen farraka shi gwamnan jihar Kano da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
To na farko dai ai duk jirgin su ɗaya ko duk mai gidansu ɗaya. Kuma ni a tarihi na san wani abu, Ismaila. Akwai lokacin da shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna. Da aka fara ɗan dambarwa tsakaninsa da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, abban nan ya tafi ya je ya ga shi kansa wato mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna. Yeman nasihar cewar duk abin da zai faru, dan Allah dan Annabi ina roƙonka kar ka bari a shiga tsakaninka da ɗan uwanka.
Shi wannan Abba gwamna na yanzu kenan?
Abba, wannan Abba gwamna na yanzu, shi ya tafi. Wannan ina baka labari abu ne wanda aka yi a gabanmu, ba ma labari ba ne, a gabanmu aka yi. Ya tafi ya je ya zauna, Ganduje bai gan shi ba, ya zauna wasu awanni, ya nace sai da ya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ce abin da ya kawo shi yana roƙonsa dan Allah, duk yadda za a juya da annamimai da munafukai waɗanda suke ta ƙoƙarin su ga sun shiga tsakanin Ganduje da Kwankwaso, shi yana ba shi shawara kar ya bari a shiga. Kaga kenan ya zama ashe kusan mulkin ne a haka, duk lokacin da kake tare kai ma ka shiga, to kaga shi ma gashi yadda aka tsinci kai ya faru a kansa, wanda yake ƙoƙarin kawar da ɓanna, to kuma sai irin wannan ita ma ta faru. To abinda mu yake ɓata mana rai a nan, Ismaila, shugabannin wani lokacin sukan ba mutane waɗanda bai dace dama su je kusa da su ba, su riƙa kai musu tsegunguma da munafunci wajen ƙoƙarin lalata alaƙa. Mu kuma da muke huɗa da su, muke iya shiga kafafen yaɗa labarai mu fahimtar da mutane, ba ma jin daɗin irin wannan. Mu a san samu kanan muke kallo, kamar yadda Gwamna Abba yanzu ya ce Kano ita ce first. To a siyasar ma haka muke so muke, domin kaga yanzu gashi ai Kano tana ta komawa baya a abubuwa da dama na gwamnatin tarayya. Ko a convention nan ai kaga ex officio kawai aka ba Kano. To kaga wannan kamar kaskanci ne a ce Kano da ita ake cin zaɓe, amma ita ce take komawa baya. In minista ne a bata ƙarami. Yanzu ko ambasada da aka yi kwanan nan, in ka duba tsakanin Gwamna Abba da su 'yan tsohuwar APC jagororinmu su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba wanda shugaban ƙasa ya nemi shawararsu wajen ɗauka ambasada, shine a nazarinsa, tunaninsa, ya ɗauki wanda yake so. To wannan duk ci baya ne a dimokuraɗiyyar jihar Kano. Wannan ce ta sa ka ga wani lokacin mutane ba sa fahimtar mu, muke ƙoƙari mu ga ko shugabannin za su fahimci abin da muke zuwa da shi don su kwatanta gaskiya da adalci domin jihar Kano ta samu ci gaba kamar yadda jihohi suke samu.
To da akwai waɗanda suke kallon cewa a yanzu da Comrade ya ajiye mukamin gwamnatin jihar Kano na mataimaki, anya zai iya samun takara a ƙarƙashin tafiyar Kwankwasiya, duba da cewa makamancin haka ta taɓa faruwa da mataimakin Ganduje, Farfesa Hafizu Abubakar, ya bar tafiyar ko bai samu takarar gwamna a hannun Kwankwaso ba, wanda hakan ya ƙara zama dalilin farraka tsakanin kuma shi Farfesa da Kwankwaso. Ake ganin hakan za ta iya maimaita kanta.
To ya danganta da shi ɗan takarar, wane irin ƙoƙari ne da shi, ya mu'amalarsa take, ya ƙarfin siyasa. Ka san shi Kwankwaso yana da lissafin da yake duba mu'amala ko ƙarfin siyasa ko kuma amanar mutum, in na saka shi yaya zai kare da mutane. Wannan shi ne idan aka duba mu da yanzu kaga ai dambar wanda ake ciki, fatanmu in za a ɗauki mataimakin gwamna a ɗauki ingantacce, nagartacce, wanda zai taimaki tsarin. Musamman
Kafin a zo wancan maganar wannan takarar da muke, ya zaka nuna, tunda ka yi maganar nagarta da alaƙa, ya zaka nuna alaƙar siyasa ta Comrade da kuma Farfesa a baya?
To in ka duba alaƙar Comrade ta fi ta Farfesa, ta ma fi ta Abba. Dalili na anan shi Comrade ta fi ta Abba gogewa da fice a harkar siyasa, domin shi Comrade kaga ya ci zaɓe ba kusan sau biyu ko sau uku na ƙaramar hukuma. Kaga kira su ɗan siyasa ne. Duk wanda zai tsaya kuma zaɓe irin na da, kaga ai da zaɓe ake cikakken zaɓe na ƙaramar hukuma, ba irin na yanzu ne da ake jera mutane a rantsar da su a ce kun ci zaɓe ba. Zaɓe irin na da wanda mutane za su layi su kaɗa maka ƙuri'a, ya ci ciwo wannan zaɓen. Kaga in ka duba Profesa Hafizu ba shi da wannan tarihin, shi kansa Abba in ka duba ba shi da wannan tarihin ko.
Saboda haka
yana da nagartar da zai iya. Na'am?
Na fahimce ka, zai iya samun takara a ƙarƙashin tafiyar Kwankwasiya kenan.
To zai iya samu, tunda kaga ni yanzu tattaunawa muke da kai, amma dai ni a fahimta ta Nagartarsa zai iya takarar shugaban ƙasa ma. Ko ba haka ba, in dai tarihin siyasa ake duba.
To ya kake ganowa a ce an tsayar da kwamarar takarar gwamna a tafiyar Kwankwasiya da ake zargin Kwankwaso zai iya koma ADC? To mu ɗauka Kwankwaso ya shiga ADC, a ce ADC ta tsayar da shi kwamarar ga Abba a APC, ya kake ganin zaɓe?
To yadda ake zaɓe, ai ka san Allah ba shi da sabon aiki ko? Idan an tsayar dai ko da mutum 100 ne suka tsaya a jam'iyyu daban-daban, mutum ɗaya ne zai ci. Ba magana ake ta ƙarfin jam'iyya ba, yaya mutane suka karɓi ɗan takara, tunda in ƙarfin jam'iyya ne, ai ba za a wayi gari PDP tana samun ƙuri'a 15,000 a Kano, wanda da ita ce mafi ƙarfi. Kowace jam'iyya za a shiga ya danganta. Yanzu shi abin da nake so in nuna maka, shi kuma wato gwamna na yanzu Abba Kabir Yusuf, wato aikin yana gare shi yanzu, domin duk damar da ake nema wadda za ta haɗa kan al'umma, kamar yadda shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shi ne jagora, to sai ya tsaya ya zama jagoran a gaske wajen ɗauko mataimaki. Ai mu yanzu ba za ka yi mana ma'auni ba tukunna Ismaila, sai mun ɗauki mataimaki za ka ga wa aka ɗauka mataimakin, ko ba haka ba? Mataimaki ma yana taimakawa. Za a ga me yasa aka ɗauki Abdullahi Tijjani Gwarzo ya zama mataimaki. An ɗauke shi ne saboda a ci zaɓe, domin Malam Ibrahim Shekarau ma'aikacin gwamnati ne, kuma ya zuba wato waɗanda suka yi aikin gwamnati tare. Siyasa suna ta kuka, 'yan siyasa suna ta kukan cewar babu ɗan siyasa a ƙunshin gwamnati. To don a samu daidaito, sai su ciyamomi a lokacin suka haɗa kai suka ce sai sun ba da mataimaki. Shine dalilin da ya sa aka ɗauke shi a matsayin algon ciyaman. To ko mu a yanzu a APC in ka duba waye fi kowa ƙarfi a APC? Murtala Sule Garo. Idan Abba zai yanke hukunci ya ɗauki daga APC ya ɗauko Murtala Sule Garo, to ya ɗauko kamar kaso 70 ko 80 na jam'iyyar APC. 'Yan APC za su bi shi fiye da kima. Wannan shawara ce nake barwa. Tunda ka ga yanzu Ismaila, shi ɗan APC, kana ji na?
Ina jin ka, ina jin ka.
To ɗan APC ka ɗauka mutum ne da gidansa, da iyalinsa, da al'ummarsa, da danginsa, sai ka zo ka ce su fito daga gidan. Ka fahimta? Da suka fito kai kuma sai ka shiga. Da naka iyalin da naka dangin, su kuma suna tsaye a ƙofar gida. Yanzu kusan fa a haka ake a jam'iyyar APC. Tunda an wayi gari yanzu Abdullahi Abbas a matsayin da na tsohon shugaba.
Sun miƙa wa Abba jam'iyyar a hannunsa.
Komai yana hannunsa. Ɗan APC a ƙofar gida yake, Abba ne yanzu a cikin gidan. Kowa shi yake saurare, ko mukami, ko kwangila, ko a yi kaza, ko ka zama masinja, yanzu wuka da nama a hannunsa suke. To shi ya kamata ya zama shugaba cikakke, ya ɗauki jajirtacce wanda zai shanye masa duka, wanda kuma zai ƙara wa gwamnatin karshashi don ke nasara. Domin duk ɗan APC yanzu a ƙofar gida yake a tsaye yana jiran me za a ce masa. An wayi gari shugaban jam'iyya na jihar Kano kamar Abdullahi Abbas, duk ƙarfinsa yanzu murna yake in gwamna yake zo ka raka ni waje. Kaga da sauri zai shiga, wanda da su suke juya ma jihar. To duk ɗan APC yanzu ya koma mabiyi, kusan ba shi da abin da zai ce sai abin da aka ce yayi. Wannan shine a taƙaice.
To kana ganin duk Abba zai haƙura kenan ya ɗauki ɗan APC, bayan wasu rahotanni da suke cewa akwai mutane irin su kakakin majalisar jihar Kano da ake cewa shi ma iya cikin mutanen da ake ganin za su iya zama mataimakin gwamna? Ya kake ganin wannan batu?
To kar ka manta APC ita take da shugabancin ƙasa, kuma da ita take riƙe da jihar. Idan aka wayi gari, tun da 'yan Kwankwasiyar na aika gaba duka ne suka shigo APC ba ko? To in kana so ka zauna lafiya ka yi tafiyar da ya dace, dole sai ka haɗa da su. Mutane ne waɗanda suke juya al'amuransu da kansu, yanzu kuma suka koma mabiya 'yan kallo. To Adalcin da za ka yi shi zai sa su gamsu, a haɗa ƙarfi, su gane cewar gwamnatin ba taka ba ce kai kaɗai, tasu ce, ko ba haka ba? Tunda yanzu an ba su umarni, su kuma sun karɓi umarni, sun yarda cewar Abba Kabir Yusuf shine jagora. Duk wani mai faɗa a ji a APC ya yarda da haka. Hatta shi Kadimul Islama, ku ne shaida, ya fito ya ce gwamna kai ne jagora. Saboda haka damunsa za a sha. To damun kuwa kaga shi shugaba yana da kyau in aka riƙa haska masa ana ba da shawara. Akwai shawarwarin da in ya ɗauke su ya amfani da su, to shi za su taimaka. Shi kuma shugabanci na al'umma ne, kowa yana so ya ga an yi masa adalci, ana yi da shi, domin wani ciyaman ne nasa, wani ɗan majalisa ne nasa, wani mataimakin gwamna, wani sanata, wani ɗan majalisar tarayya. To in ka shigo, ai shi yasa ma da aka zo shugabanci aka ce a datsa a ɗanyi 50-40 ko 50-60 ko.